Shekarar 2024 da muke ban kwana da ita, ita ce shekarar da aka wayi gari cikin watan Janairu da batun hukuncin kotun koli wanda ya tabbatar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen gwamna. A shekarar 2023 da an sha gwagwarmaya da jiran tsammani kan wanda kotu za ta tabbatar a matsayin gwamnan Kano tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC da Abba Kabir Yusuf na NNPP. Sai dai bayan kai ruwa rana da hukunci daban-daban da kotunan zaɓe suka yi, a ƙarshe kotun koli ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Wannan nasara dai ta sake ƙara wa gwamna Abba Kabir Yusuf ƙaimi wajen ci gaba da gudanar da aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma da ya faro bayan rantsar da shi a matsayin gwamna. Amma kuma ƙasa da mako 2 da hukuncin kotun koli a ranar 25 ga watan Janairu, tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya iso jihar Kano a wani taron masu ruwa da tsaki. Tsohon gwamnan ya buƙaci gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyarsu ta APC.
Kai tsaya ma dai a yi ta ta ƙare. Muna kira da babban murya gwamnan jihar Kano da jam'iyyarsa ta NNPP ta narke ta shigo jam'iyyar APC.
Amma da yake mayar da martani, gwamna Abba ya ce Ganduje ya fi kowa sanin hanyar da ta fi dacewa wajen isar da irin wannan saƙo ga gwamnan da ke kan kujera. Yayin da ake wannan dambarwa ta siyasa a shekarar da muke ban kwana da ita, Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da kai ɗalibai karatu ƙasashen ƙetare tare da sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi wacce ke tabbatar da cewa kowane mutum ya sami ilimin firamare da sakandare. Haka ne ma ya sanya gwamnatinsa ta ware kaso 29 a kasafin kuɗin 2024 a ɓangaren na ilimi, tare da mayar da malaman hukumar ilimin bai ɗaya wato SUBEB su 3,866 da mayar da malaman BESDA 5,634 zuwa cikakkun malamai. Gwamnatin ta kuma ci gaba da gudanar da ayyukan titi na 5 kilomita a birane da yankunan karkara, faɗaɗa waɗanda ake da su da kuma samar da sabbi. Ya kuma gyara asibitoci da samar da kayan aiki tare da ɗaukar jami'an lafiya kimanin 629 da samar da cibiyar kula da cutar mashaƙo ta diphtheria. A ɓangaren ruwa, gwamnatin ta ƙara ruwan da ake samarwa a jihar Kano daga kaso 20 zuwa kaso 60, inda gwamnatin ke kashe fiye da naira biliyan 1 a kowane wata wajen samar da ruwan sha tare da gyara da madamai da hanyoyin samar da ruwa daban-daban. Ba za kuma a manta da yadda gwamnatin ke ware naira miliyan 260 duk wata wajen raba wa mata naira 50,000 domin yin jari, ta kuma tallafa wa masu tallace-tallace kimanin 465 da naira 50,000 da kuma samar da hasken tituna a jihar Kano ta hanyar sanya wa kowane titi fitilu masu amfani da hasken rana. Sai dai kuma a iya cewa gwamnatin ta fuskanci suka bisa sake mayar da kwalejin Sa'adatu Rimi matsayinta na baya, wato daga jami'a da gwamnatin tsohon gwamna Ganduje ta mayar da ita zuwa kwaleji, wato matsayin da aka kafa ta, yayin da a gefe guda kuma ake ci gaba da rikicin masarautu da ya kunno kai a jihar Kano bayan da majalisar dokoki ta amince da gyaran dokar masarautu tare da rushe masarautun Kano guda biyar da gwamnatin Ganduje ta kafa. A baya dai tsohon gwamna Ganduje ya ce masarautun da ya samar a Kano Mahadi Ture, sai dai rushe masarautun da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi da sake dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bar baya da ƙura, domin kuwa har yanzu ana ci gaba da dambarwa akan wannan batu wanda yake gaban kotuna daban-daban. Gwamnatin Kano dai na zargin da sa hannun gwamnatin tarayya kan dawo da Sarki Aminu Ado Bayero bayan tuɓe rawaninsa, duk da cewa ita ke da hurumin tsigewa ko naɗa sarki. Ana haka ne kuma rikicin Abba tsaya da ƙafarka ya kunno kai, inda wasu ke kiraye-kirayen gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsaya da ƙafarsa ta hanyar gudanar da mulki ba tare da mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana tsoma baki ba kamar yadda wasu ke cewa. An zargi tsohon sakataren gwamnatin Kano Abdullahi Baffa Bichi da kitsa wannan gangami, zargin da ya musanta.
Amma zancen a ce wanda kuma ta ce ni na kafa ta, ai ni zan kafa, ba zan ɓoye ba. In ni zan kafa, ni kowa ya san Baffa Bichi jarumi ne, ba mahalukin da nake jin tsoro duniyar nan. Idan zan kafa ƙungiya, zan fito da ita, zan fito in ce na kafa. A yanzu gashi na fara, na ce 1 to 10 10 ƙungiya ta ce, kuma duk wanda ke siyasa a Najeriya ya san ta a dukkan jihohin arewacin Najeriya. Amma maganar wata ƙungiya.
Ba da yawo na ake ba.
Haka zalika, shi kansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya musanta cewa shi ke juya gwamnatin Kano.
Wasu fitinannun gani suke yi in sun ce tsaya da kafarsa ya bar Kwankwasiya, su za su iya yin wata dabara, tunda bana jin da wannan ke ne nake cewa tsaya kafarsa ba nake neman shugaban ƙasa da nake nema, amma ba mamaki akwai masu neman gwamna wanda suke so gwamna ya kuskure, shi kenan su haɗa ko da mu da shi, ko su dawo gurin mu a ce ba gwamna ne ba, mu yarda da wannan ba, ko da sauransu.
A dai wannan batu, a wata hira da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, ya ce a hirɗin masu cewa ya tsaya da ƙafarsa, ya ce taken da ake yaɗawa na "Abba tsaya da ƙafarka" babban cin mutunci ne a gare shi.
Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani, kana fa ba a san mu da cin amana. Sabon abu Allah ne ya bani amana, mutumin shi ne sila. Su ake silar da Allah ya nufa na zama shi zai shiga ciwon mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba.
Baya ga wannan, sai rikicin cikin gida tsakanin gwamnati da wasu makarabanta da suka fito daga yankin Kano ta Kudu. Dangantakar siyasa ta yi tsami tsakanin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum da kuma Ali Madakin Gini da magoya bayansu, waɗanda duk da cewa sun samu nasarar ɗarewa kujerun da suke kai ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, amma sun sha layi da ita, inda suke ƙalubalantar tsarin yadda gwamnatin Kanan ke gudanar da mulki. Ana dai ganin rikicin ya samo asali ne tun daga zaɓen fidda gwani na shugabannin ƙananan hukumomi wanda suke ganin ba a kyauta musu ba.